الحمد لله جل وعلا ذو الأسماء الحسنى والصفات العلى، والصلاة والسلام على عبده وحبيبه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، أما بعد. Ya ‘yan uwa masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, ga gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kana nufin daga nan za a fi ji? Na riƙe a hannu ya fi? Karatunmu a satin baya mun ƙare takaitaccen babin da ya ce babin ma ya tawahamu ko ma yi tawahamu annahu riya wa laysa biriya'in. Abin da ake ɗimaucewa ana zaton cewa shi riya ne, alhali kuma ba riya ba ne. Shi ne karatunmu a satin baya. Abin da ya sa na kira shi takaitaccen babi saboda hadisi ɗaya ne tak a cikin babu. Hadisin Abi Dharr radiyallahu anhu da ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka ba mu labari idan wani mutum yana aikata aikin alkhairi, mutane kuma suna masa godiya da yabo akan abin da yake yi, shin wannan ina matsayinsa? Sai manzo alaihi salatu wassalam ya ce wannan albishir ne na farko-farko da Allah ke wa mai imani. Idan kana da imani, kana aikin alheri saboda Allah, mutane kuma suna yaba maka kan aikin alherin da kake yi, wannan yabon da mutane ke maka da duk abin kirki da suke maka, wannan albishir ne da ke nuna maka cewa lallai irin aikin nan naka Allah yana so, yana yarda da shi, kuma albishirinka za ka sami kyakkyawan sakamako gobe kiyama. Allah ya sa mun fahimci wannan. Sai dai a ranar na ƙara bayani cewa to kuma kar ka bari ka ba shaiɗan dama ya shigo, domin idan mutane suna yabo, suna magana mai kyau, ana maka abin kirki, wannan ya sa har ka koma wani hali kuma kana riƙa jin kai ma kai ne, in ba kai ba ba wani, kai ne ka iya, waye kaman ka. Idan ire-iren wannan ya shiga zuciyanka, to tabbas shaiɗan zai bata aiki. Allah ya sa an fahimce ni. Babin da muke ɗorawa a yau, babi na 290, inda ya ce babun tahriman nazar ila mar'a al-ajnabiyya wal amrad al-hasan li ghairi hajatin shar'iyya. Babi zai yi bayani akan haramcin kallon mata manisanciya da kuma amrad wanda yake kyakkyawa in ba bisa buƙata na shari'a ba. Tayyib. Idan muka ce mata manisanciya, muna nufin matan da zai halatta ka aure ta, wannan bil ko bil umumu kenan. Duk wacce zai halatta ta zamo matarka, to manisanciya ce. A nan ko sistanka ita ma manisanciya ce. Ka kwara mata ido da kallo yadda har za ka ji daɗi ka ji sha'awa, musulunci baya son haka. Amma kallo da ya zamo na lalura ko kuma kallo ɗaya ba laifi ba ne, amma kar a yi na ƙala rawi. Ya ce kallo ɗayan, to a na sa ido sai gida da ido. To ka yi ƙoƙari ka kauce mu abin da haramun ne. Kallo na farko wanda za ka yi, wannan musulunci ya san tabbas zai iya faruwa da kai, wannan kowa ma zai iya faɗawa a ciki. To amma in ka kalla ka ja da kanka, in ka ja da kanka kar ka dawo da ganinka. Idan ka bari za ka iya kallon mace yanzu, bayan ka kawar da idon ka an jima ka sake dawo ka kalla, ka kawar da idon ka an jima, to zuciyarka za ta mutu tabbas. Abin da zai faru ba kai saka fi ƙarfin zuciyar ba. Kuma kar ka ɗauka cewa in kana kallon ido ne ke jin daɗi, zuciya ne ke jin daɗi. To idan ka kalla zuciya ya ji daɗi, sai ka fi ƙarfin shi, imaninka ya zo ya hana ka daina kallon nan, saƙon Allah ne. To wannan na farkon da ka kalla an yafe maka. Allah ya sa an fahimce ni.
Amma kar ka yi guda ɗaya guda ɗaya a matsayi a madadin 10, wannan babu kyau. Ka kalla wani zaka ga gaskiyar magana zai yi kamar wawa, domin ya kalla tun yana kallo da ido zai fara karɓar hada baki an jima. Wato irin tana kwashe masa kenan. Irin wannan bai dace ba a musulunci. Yana da kyau a ce a riƙa rutsa gani. Matsalar a nan ita ce, idan ba ka iya jama ganin ka birki, to sharri zai faru. Daga mafiya muhimmancin hanyoyin da shaidan ke amfani da su ya sa a shashinci akwai kallo. Allah ya sa an fahimci, akwai kallo. Kallo mugun abu ne, saboda lokacin da shaidan zai ce maka kalla, zuciyanka yana jin daɗin kallon, to zai sa idonka ya tafi. To shi kallo yana da daɗin ɗauke hankali. Baka ga an ce yan aljanna in suna cikin aljanna, abin da za a ba su fi aljanna daɗi shine za a ba su dama su galla. Kallo wani yanayi ne da shi na mamaki. Idan kana kallo kana jin daɗi, abin da ke faruwa kaka fita iya cinka. Wani lokaci kana kallo har ya wuce ɗigar bakin ka ba ka kula ga irin wannan. Gaskiyar magana, kai ƙoƙari kar ya faru da kai. Kai ƙoƙari ka zama mutum yadda za ka riƙa fin ƙarfin zuciyarka. Duk mutumin da baya fin ƙarfin zuciyarsa, to kowane irin shaidana zai aikata. Allah ya sa ana fahimta na. Kuma mafi muhimmanci a ciki kallo. Na san cewa harshe yana da rawan da yake takawa, hannu yana takawa, kunnuwa suna takawa, ƙafafu suna taka nasu rawan, amma na kallo ya fi zamowa kaɗari. Allah ya sa an fahimce ni. Saboda haka ka daddage wajen fin ƙarfin zuciya. Kallo, abin da za ka gani ka ji daɗi, ko sauraron ka zai ji daɗi, ko harshen ka zai ji daɗi lokacin faɗi, ko shaƙanka zai ji daɗi, ko hannunka zai ji daɗi, duk waɗannan daɗin ba na gaɓaɓuwan ba ne, ana aikansu ne, zuciya ne ke aikansu. In zuciya ya ba su umarni, sai su fara masa aiki. In suna yi, shi yana jin daɗi, shi yana can a makale. Su kuma yana ba su umarni, sai su riƙa yi, shi kuma yana morewa ta ciki. Allah ya sa an fahimce ni. Idan ka lura, kamar magana masu magana ne sun ce, Ibnul Qayyim ma an ban manta ba ya faɗi, babu wani mai shugabanci ko mai sarautar da Allah ya sa ana masa biyayya kamar zuciya. Zuciya an fi masa biyayya fiye da kowa, saboda duk lokacin da ya ce ma ido kalla, idon zai kalla. In ya ce ma kunne saurara, zai saurara. In ya ce ma kafa taka ka tafi, yanzu zuciyanka muna zaune a nan, in ya ce tashi ka je waje, za ka tashi ka fita. Mu ba za mu san me damuwar ka. Kuma zai iya yiwuwa idan zuciyan kawai yana son ka fita ne, za ka fita, kuma ba abin da za ka yi ce ka sake dawowa. A nan zuciya yana bukatan a riƙa ja mishi birki, babban wazirinsa kuma shaidan ne. Saboda haka ka mayar da hankali, Allah ya kwato mu da iyawansa. Babin mu malam ya ce shine haramta kallon mace manisanciya da al'amuran. In mun ce al'amuran hasan, yaro mai kyau. Mutanen da da suna yin sufanci na da na farko farko da suna yi da manufa mai kyau, manufansu gudun duniya ne. Duk da dai shaidan baya barin mutane sai an yi da gaskiya, amma kuma su gaskiya suna da kasdi mai kyau. Waɗanda suka biyo bayansu suna da ƙoƙarin nufi mai kyau, amma sai shaidan ya yi amfani da wani dama lokacin da ya nuna musu cewa kar ka damu da mace. Idan ka damu da mace, ɗayan biyu zai faru: ko ka zamo shashasha, ko a'a ka yi aure ka zamo mutumin kirki mai mata. To amma kuma matar ba za ta bari ka bauta ma Allah yadda ya kamata ba. In kuma ka yi jima'i ka ji daɗi, wani irin godiya za ka biya Allah da shi irin daɗin da ake ji a jikin jima'i? Ruwa ma kar ka sha mai kyau, abinci ma kar ka ci mai kyau, tufafi ma kar ka sa mai kyau. Idan ka zauna a tsakanin mutane ana more hira har da kai, ba za ka iya biyan Allah ladan wannan alherin ba. Maganin abin shine, in kana jin yunwa, ka nemi ko toka ko ƙasa ka ci, sai ka sha ruwa ka hakura. Ruwan kuma kar ka sha mai kyau. In kana jin kishin ruwa, ka nemi ruwan taɓo ka sha, ya kashe maka kishin kawai, saboda in ka sha mai kyau mai daɗi.
Kaka za ka iya gode ma Allah godiyansa? Da shaidan ya sa musu ire-iren waɗannan tunanin miyagu suka zauna musu a zukata, sai ya kawo wani sharri kuma ya ɗora musu. Yara ƙanana, yara kyawawan yara ƙanana, sai su riƙa ba su sha'awa. Shikenan sai yanzu sun ƙi su kalli matan haramun, tunda kallon yaro ƙarami a fahimtar su ba haramun ba ne. To shikenan sai su kalli yaro ƙarami su ji daɗi, saboda idan ka kalli abu mai kyau yana cikin abin da yake sa a samu alheri da biyan buƙata a bayaninsu. Saboda haka sai suka zamanto shedan ya hana su kallon matan haramun kamar yadda Allah ya hana su, sun amince sun yi haka. To amma abin da ya lalata lamarin, sai shedan ya karkatar da tunaninsu ya koma da su kallon yara kyawawa, yaran maza. Ƙarshe kuma sai aka koma shedan ya sa su riƙa jin sha'awan yaran. Allah ya sa an fahimce ni. Shi ya sa malam ababan nan ya ce al'amar hasan, har da yaro ƙarami mai kyau kallonsa babu kyau in babu shari'a, in babu buƙata na shari'ar musulunci. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, qul lil mu'minin, ka ce wa masu imani maza, yaghuddu min absarihim, su rutsa ganinsu, su rufe idonsu, su kawar da ganinsu, kar su riƙa kallon haram. Abin nufi a nan kenan, idan muna zaune a wata majalisa, ko ina tafiya ni kaɗai, ko kuma ina zaune a wani wuri ni kaɗai, sai wata kyakkyawa za ta wuce, kada na bi ta da kallo. Idan idona ya kalle ta, in kawar da kaina. Idan da na kawar da kaina, ta nan gefen ma akwai wata, in sake kawar da kan dawo da shi ta gefen hagu. Idan ta nan ma akwai wata, to in rufe idon, wanda ya sai kama mu ido ya buɗe kuma, sai na rufe idon, shi kenan. Idan na rabu da wurin ko su sun rabu da wurin, sai na buɗe ido na. In ya zamo la mahalata ina tafiya ne, to in sa kaina a ƙasa inda ba zan kalle su ba har in tafi. Idan ka bari kana yawan kallo, to za a ci nasara a kanka. Allah ya sa an fahimce ni. Saboda haka ka dage ka riƙa ki. Idan Allah ya taimake ka, ka iya kawar da kai, ka ki kallon haramun, Allah zai azurta ka da wani imani da zaƙin imanin da in ba shi ba da wahala ka samu irin wannan. Kuma ka riƙa gwadawa ka gani. Ka yi ƙoƙari nan zuwa kwana 3 ko sati ɗaya, kullum in ka ga matan haramun ka kawar da kanka, kar ka kalle ta. Insha Allah ta'ala sai ka ji yanda imanin ka, zuciyanka ya ƙara maka daɗi. Mu dage mu kai ya bayin Allah. Allah ta'ala ya ce ka faɗi ma masu imani maza, yaghuddu min absarihim, su tsare ganin su, wa yahfazu furujahum, kuma tsare farjojin su. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullun ula'ika kana anhu mas'ula. Lallai ji da hankali, lallai ji da gani da hankali, kowanne daga cikin waɗannan ya kasance abin tambaya ne a gun Allah gobe kiyama. Tayyib. Abin da ya kamata hankalinka ya kama yanzu shine, Allah mai girma da ɗaukaka ya baka kan dukiya guda bakwai. Waɗannan kan dukiyan Allah ya baka su, yana son ka yi amfani da su a duniya. Idan ka yi ƙoƙari kan dukiyanka ya zauna, dukiyan riba ya riƙa samuwa, to za ka ci riban da ba taɓa cin irinsa ba, kuma ba za a ci irinsa ba. Idan ka bari kan dukiyanka ka lalata, ƙarshe ba batun riba ba, uwar kuɗi ma ta lalace, abin da zai faru za a kai hasara, irin hasarar da ba taɓa yin irinsa ba, kuma ba za a yi ba. Wannan kan dukiya da Allah ya baka su ne kamar haka: idan dunanka biyu, ɗaya kenan; kunnuwanka biyu, biyu kenan; harshenka uku kenan; cikinka huɗu kenan; farjinka biyar kenan; ƙafafunka biyu, shida kenan; hannuwanka biyu, bakwai kenan. Waɗannan kan dukiya da aka baka guda bakwai, ka yi ƙoƙari duk ƙoƙarin da za ka iya su kira maka riba. Riban su ne, ka yi ƙoƙari idonka duk abin da zai kalla ya kalli alheri. Wa'imma idonka ya kalli abin da Allah yake so yake yarda da shi, kaman karatun Alƙur'ani, ka kallon Alƙur'ani.
Kamar kallon mutanen kirki in dalili ya kama. Hana shi kallon haramu. Shi ma jinka ya zamo a wannan babin. Harshenka, duk abin da zai iya yiwa a ce ka furta, ka karanta Alƙur'ani, ka karanta hadisi, ka karanta maganin kirki, ka faɗi gaskiya, ka hana shi ƙarya. Cikinka, ka yi ƙoƙari duk abin da zai shiga ya zamanto abin da ka nema na halal ne, wa'in ma ka yi aiki da hannunka ka samu, wa'in ma ka yi kasuwanci ka samu, wa'in ma ka yi wani abu da wanda shi ne ya dalilin ka samu kuɗin, ko kuma an baka kyauta ko mai kama da shi. Sannan ya shiga cikinka. Farjinka, azzakarinka, kar ka bari ya shiga farjin haramu. Duk yadda za a kana haraya ka hana shi. Ko ya ji sha'awa, ka ba shi haƙuri, ya yi haƙuri ya bari. Saboda idan na haramun ne, ba zai haife maka alheri ba, zai ja maka bala'i. Allah ya sa ana fahimta ta. Kafafunka, duk inda za su taka, su taka su tafi inda Allah yake so yake yarda da shi. Hannuwanka, duk abin da za su taɓa, su taɓa halas, abin da Allah yake so yake yarda da shi. Idan ka ire-iren waɗannan hanyoyin, babu shakka za ka ci riban da ba taɓa ci irinsa ba. Riban shi ne in ka mutu za a baka aljanna. Ka taɓa jin labari an ci riba kamar aljanna? Za a baka aljanna. A cikin aljannan duk kuɗin da kake so za a baka a wajen. Kana son zinarori, za a baka. Mata akwai, abinci duk kalan da kake so akwai a wajen. Ba a rashin lafiya, ba sai ka ɓata baki ka ce a kawo mun kaza ba. In kana son kaza, sai Allah ya sa abun ya zo. Kaga irin wannan riban ba taɓa samun irinsa ba, kuma ba za a samu ba. Allah ya sa an fahimce ni. Saboda haka za ka yi duk ƙoƙarin da za ka iya wannan riban kada ya wuce ka. Can aljannan asalin gidanku kenan, akwai alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fiha ma la ainun ra'at. Aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, wala uzunun sami'at, akwai abin da kunnin dan adam bai taba jin labarin abun ba, wala qadar bi bali ahadin qattu, akwai abin da bai taba zuwa tunanin dan adam ba ko su ɗaya. Yana nan aljanna an tara ni'imomi ne. Idan ka yi amfani da waɗannan gaɓaɓuwan guda bakwai, za ka je ka samu a wajen. Suna nan an ajiye saboda kai. Allah ya sa an fahimce ni. Za ka yi duk ƙoƙarin da za ka yi ya zama to ka samu wannan riban. A gefe na biyu, idan wannan ya tabbata, to in ba ka yi ƙoƙari ka samu alherin nan ba, abin da zai faru shine hasara zai samu. Kamar yadda na faɗi maka, hasaran ba a taɓa yin irinsa ba kuma ba za a yi ba. Hasaran kalansa kenan guda ɗayan nan shine mutum zai shiga wuta. Idan an ce za ka dawwama wuta, ba hasaran da ya fi wannan muni. To za ka yi duk ƙoƙarin da za ka yi wajen kauce ma abin da Allah baya so, tare da yin abin da Allah yake so. Tunaninka kullum mafi girma shine kar ka manta cewa wayayyen ɗan kasuwa duk abin da yake yi yana lissafin kuɗinsa da ya kashe, yana kuma lissafin abin da zai samu da abin da yake samu. Idan ya iya fahimtar cewa da na sayi wannan kalan kayar da na zo na faɗi ban ci riba ba, zai yi wahala gobe ya sake saya. In ya fahimci da na sayi wannan kalan kayan da na kawo na ci riba, da gudu gobe zai sake saya. Kamar haka ake son tunaninka ya zamanto a jikin duk gaɓaɓuwan nan da Allah ya baka, ko abin da kake yi kana yi da lissafi. Idan ka da safe ka kai yamma, kafin ka yi barci ka yi tunani: ƙafafuna ina suka taka suka tafi yau? Hannuwana me da me suka taɓa? Wayana na daddanne, da me da me na kalla? Menene ido na ya kalla? Me da me yatsuna suka yatsa na ya daddanne na karanta na kalla? Ka tambaye kanka. Me da me na saurara yau? Me da me na faɗi yau? Kai wannan lissafin. Idan ka yi lissafi, inda ka samu ka yi faɗuwa, ka yi ƙoƙari ka tashi kai sallah raka'a biyu mafi ƙaranci. Allah, na yi laifin kaza, Allah ka yafe mu. Allah, na yi kaza, na kalli kaza na haramun, Allah ka gafarta min, ka faɗi. Allah, na saurari kaza kuma haramun ne ka hana, Allah ina roƙon ka gafara. Allah, na taka na je gu kaza kuma haramun ne, Allah ka gafarta min.
Na ci kuɗin wani, Allah ka bani iko, gobe zan je in biya shi kuɗin shi. Na yi maganan banza akan wani ko na mishi maganan banza, Allah ka bani iko, gobe zan je in roƙe shi gafara. Allah kai ina roƙon ka yafiya. Kullum ka zama to cikin lissafi. Wannan zai baka wani dama. Daman shine tun farko ma za ka zama kana da murakaba, zuciyarka ba za ta zama ba ta lissafi ba. In za ka yi abu, za ka tambaye kanka me amfaninsa. Ko magana za ka yi, in ka bi wannan abu da na faɗi maka, insha Allah za ka yi. Saboda abin da zai faru da kai shine duk lokacin da za ka furta magana, za ka tambayi kanka me ya amfanin magana, riban me zan ci, me ya faɗuwa ta. Idan kana wannan kullum, kana cikin lissafin nan, insha Allah ta'ala za ka ci riba, ka shiga aljanna. Amma an kana rayuwa babu lissafi, ba abin da ya dame ka, aboki zai zo ya fice ka, kwashe ka, oh an tsakar can, horo an tafi wancan majalisa, horo an je can, ka je ka zauna wani majalisa, ba ka kai da kanka in kai muka awa ɗaya an tambaye ka riban me ka ci a zaman nan, kai ma ba amsan da zaka raba, ka sani ba, mai shirme ne. Ka je ka zauna a wani wuri, surutu, duk majalisan kowa dole ya shuru ya sallama maka magana ka, abin da ba ruwanka ma da ruwanka, komai ka fi kowa surutu. Duk abin da kake yi, mala'ika na nan yana rubutawa. Kai ne wawa, ba kai tunani ka sani ba, yana nan a gefen hagun ka zo ne, duk abin da ke faɗi yana rubutawa. Kasa tana ɗaukan hotonka, gaɓaɓuwanka za su ba da labari gobe kiyama. Idan baka wannan lissafin, kafi kowa zama wawawa. Saboda haka ka zama a cikin lissafi. Allah ya sa an fahimce ni. Insha Allah in ka zamo kamar haka, mutuwa ba za ta zo maka ba kana shiri ba. In ka zamo kana wannan lissafin, dole mutuwa za ta zo ta same ka shirye ga ba ka da matsala, saboda dama ka riga ka tattala, ka tattala. Abin da yasa kaga mutane tsoron mutuwa yayi musu wayan shine saboda sun san cewa sun rushe lahira ne. Amma da sun san suna gina lahira, sun yi aikin alheri, me yasa sahabbai ba sa damuwar mutuwa? Sahabi ba wata ran da zaka je ka sami shi. Shi Haruna, waye sunan shi, Haruna Rashid, yana rashin lafiya zai rasu, yana kwance. An jima sai mutane sun ji cewa gani nan, gani ni ne, ni ne. Kamar Allah ya sa yana kallon mala'ikan mutuwa sun zo, shi ne cewa gani nan, ni ne, ni ne. Su zo su same shi, kashe shi. Da yanzu mutane tsoron mutuwa ya yi mana yawa. Me yasa? Saboda mun rushe lahira, muna gina duniya. Yanzu mutum za a ga yayi gida kato, yayi riguna da yawa, yayi motoci masu tsada, duk abin da yake yi na duniya ne kawai. Abubuwan gina lahira ba shi a lissafin shi. Ya ba zai yi tsoron mutuwa ba? Idan kai ka san cewa ka yi abin kirki, ka gina lahira, ka yi gida mai kyau a lahira, ka yi ayyukan ibada, an shirya maka aljanna mai kyau, don me ba za ka riƙa burin mutuwa ba? Abin da ya sa mutane na tsoron mutuwa yanzu, saboda sun san cewa da ba su gina lahira ba, sun san sun mutu matsiya suka yi, suka shirya suka yi can, saboda kullum ayyukan sabon Allah suke. Abin da zai je su a bayar shi a lahira ba sa yi. Abun duniya shine damuwansu. Ta yaya za su yi su mutuwa? Allah ya sa mu dace. Na'am. Allah ta'ala ya ce, inna sam'a wal basara, lallai ji da gani, wal fu'ada da hankali, kullun ula'ika, kowanne cikin waɗannan, kana anhu mas'ula, ya kasance abin tambaya ne, domin Allah zai tambaye shi ranar alkiyama. Kuma a ranan ba ƙarya, ba dabara, ba gata, yi gaskiya kawai. Allah ya kira ranar alkiyama ya ce, haza yawma yanfa'u sadiquna sidquhum. Ya ce yau shine ranar da gaskiyan masu gaskiya ne zai amfane su. A nan duk gatanka, duk abin da kake da shi a duniya, duk abin da kake ji da shi shirme ne, ba zai maka amfani ba. Abin da zai maka amfani shine gaskiyarka. In tsakaninka da Allah an yi gaskiya da gaskiya, ka more, ba ka da matsala. Lokacin da mutane na bakin ciki da tashin hankali, kai kana cikin kwanciyar hankali, kana sanin cewa yau ne ranar da aka yi maka alkawali za ka samu alheri, Allah ya kawo ka. Don me za ka yi bakin ciki? Tun ma lokacin da kake lokacin mutuwa, lokacin da kake magagin mutuwa, abin da ke faruwa, akwai mala'iku za su zo suna maka albishir, suna bushira kumul yawma jannatin tajri, yau albishirinku aljanna, aljanna za ku yi, kar ka wani bakin ciki.
Allah takhafu wala tahzanu, kar ku yi wani tsoro, kar ka yi wani tsoron mutuwa, kar ka yi wani bakin ciki. Wa abshiru bil janna, albishiran ku da aljanna allati kuntum tu'adun, wanda ana muku alƙawari. Ba an ce ka bi Allah zaka shiga aljanna ba? In ka bi Allah, ka yi biyayya, ka kauce ma sabon Allah, saboda haka ba wani abu bakin ciki, ba damuwa, hankalin ka ya kwanta. Tun a lokacin mala'ika na maka albishir, mutane suna nan suna kuka saboda suna rabuwa da kai, kana farin ciki, zaka rabu da wahalar duniya, zaka je rahaman Allah. Anan bayan Allah, mu dage mu gina lahira, ayyukan alheri yayi yawa a lamarin mu. Ka dage, ana dagewa ne, ka dage. Duk abin da zai iya yiwa ka gan shi na morewan duniyar nan banza ne, wata rana kai gawa ne. To tun da wata rana kai gawa ne, don me zaka ba kanka wahala? Zaka je ka hada rukunin gaskiya da na ƙarya da na yaudara da kowane shirme. Kawai damuwanka, ina son sai na sayi moto kala kaza. Damuwanka, sai na yi gida iri kaza. Damuwanka, sai na yi riga iri kaza. Ina son na sayi waya mai tsada. Saboda haka ƙarya da gaskiya da kowane hanyar zalunci, ba ka da damuwa, za ka hada. Ba mamaki ka gama saya, bawan Allah, bayan awa 1, awa 2, kwana 2, kwana 3, ka mutu, wayan ya zama na gado, shikenan, ba naka ba ne. A nan kaga kai da kanka baka more ba, amma ba za ka je kabari ka amsa tambaya, za ka yi bayani. Idan wannan ne abin da ke faruwa, bayan Allah, mu sa son Allah da son lahira ya zamo shine a zukatanmu, ya zamo kullun jagoranka. Ka gomace in duk duniya za ka rasa komi, tsakaninka da Allah a samu zama lafiya, ka je gaban Allah baka da damu, shine alherinka. Allah ya datar da mu da iyawansa. Allah ta'ala ya ce, ya alamu kha'inatul a'yun ma tufi sudur. Allah yana sanin idan duna masu ha'inci da abin da zukata ke ɓoyewa. Idan duna masu ha'inci, yanzu misali wani yana son ya kalle wata mace, yanzu ya lura kaman ku za ku gane yana kira, ya dan zaga, ya kyamta ido, dan leƙa kasa kasa, ya leƙa, in zaka ga dage ya kai ka san magana ka, dan leƙa, yana leƙawa. Wannan ha'intaccen ido ne. Allah ya san kana leƙawa. Idan mu ba mu gane ba, to Allah da ya halicce ka, ya halicce wacce kake kallo, ya halitta maka idon, ya san kana yi. Saboda haka duk leƙawan da kake yi kasa kasa, Allah ya sani, kuma mala'ika yana nan yana rubutawa. Abin da za ka yi shine ka sa Allah a zuciyanka, tambaye zuciyarka: in na yi kallon wannan, riban me zan ci? Ni ba na shashinci, ba zan tashi in bi ta neme ta shashinci ba. Ni kuma zai iya yiwa wannan ko na ce ina son na aure ta ma, ba za ta so ni ba. Kila ma ko na aure wannan ma fitina ne. To me ya fa'idan ni in kallon? Riban me zan ci? Me a jikinta da zan kallon? Kallon daɗin da zan ji daidai kafin ta gama wucewa ne kawai, kuma mala'ika yana nan zai rubuta mun zunubi. To me ya fa'idan na kallon nata? Ka ƙi. In shaidan ya ce kalle ta, ka ƙi, ka ce ba zan yi kallon ta ba, ka da idonka. In ka ba da minti 2, ta riga ta wuce ta tafi, sai ka dawo da idonka. Don Allah, da me ka cutu? To amma shaidan ba zai barka ba, kai kuma za ka amince ka masa biyayya. Me alherin wannan? Wannan ai bala'i ne. Allah yana ganin, yana sanin ido mai ha'inci da yake leƙawa, Allah yana sani. Kuma da yawan mu haka ake yi. Mutum yana zaune, in ya lura cewa za ku gane yana kallon, sai ɗaya ba ha eh sai ya dan dawo da kan shi, wato abu da ku kar ku gane cewa yana kallon na haram. Kuma ba wani alheri a ciki, bayin Allah. Allah ya taimake mu ya gujewa. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala kuma ya ce, inna rabbaka labil mirsad. Lallai ubangijinka yana nan a bakin madakata, yana jiran ka zaka zo. Ba ka kana daɗewa a duniya ba, ba kanka lafiya garwa ba, komi kana yi ba damuwa ba. Allah yana jiran ka ne, zaka gama zaka zo. Don da dai baka yi saka ce ba za a kai ƙarami ba ko wata rana dole za a kai ƙarami. In an kai ka a wurin, za ka yi bayani. Duk rashin kanka, duk rashin kunyanka, an kai ka hannun yan sanda masu makale ka, ka zama abin tausayi, balle an kai ka rami. Wata rana za a je a tona rami, sai a tura ka ciki. Kafin a kai ka ramin, sai an cire ranka. A lokacin ko yatsanka ba kai saka yi motsi da shi ba. An kai ka rami.
Duk abin da ka yi a lokacin za ka gane kuskurenka. Saboda me ba za mu ji tsoron Allah tun yanzu mu bari ba, bayin Allah? Allah da iyawanka, Allah kai ne gafurur rahim. Tayyib, a duba mana lokaci. Akwai wadatar lokaci? To Allah ya sa lokacin ya karɓa. Hadisi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: كتب على ابن آدم نصيبه من الزنا، مدرك ذلك لا محالة. العينان زناهما النظر، والأذنان زناهما الاستماع، واللسان زناه الكلام، والبدن زناها البطش. Sai dai ina tunanin waliyad ne, an yi kuskuren sa ya'un da nunu ne. Waliyad zinahuma, waliyad zinahu albatash, wa rijl zinaha alkhata, wal qalb yahwi wa yatamanni, wa yusaddiqu dhalika alfarj aw yukadhibuhu. Allah gafarta mana. Muttafaqun alayhi. Wa hadha lafzu Muslim, wa riwayat al-Bukhari mukhtasarun. An karɓo wannan hadisin daga Abi Huraira, yardan Allah su tabbata gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, an rubuta ma ɗan Adam rabonsa na zina, ɗan Adam ɗin zai haɗu da wannan rabon dole, la mahalata. Idanuwa biyu zinansu kallo, kunnuwa biyu zinansu sauraro, harshe zinansa magana, hannu zinansa kamawa, ƙafafu biyu zinansu takawa a je wajen tsiyar, zuciya yana karkata yana buri. Abin da zai gaskata wannan kuma shine farji ko ya ƙaryata shi. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, wannan lafazin Muslim ne, ruwayan Bukhari a taƙaice ne. Tayyib. Hadisin ya ce an rubuta ma ɗan Adam rabonsa na zina, la mahalata zai haɗu da shi. Abin nufi a nan shine mu imani da ƙaddara cewa duk abin da Allah ya ƙaddara zai faru, amma ba a ma'anan shi idan mutum ya je ya yi zina ya ce Allah ne ya ƙaddara masa saboda haka babu damuwa, ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi shine ɗan Adam Allah ya ƙaddara masa zai iya yiwa ya aikata zina a duniyansa, to amma ba duka zina guda ɗaya ba ne. Kallo zina ne, shine zinan ido. Sauraron magana mace ji daɗi shine zinan ji, zinan kunni. Mutum ya riƙa magana da mace yana jin daɗi shine zinan baki ko zinan harshe. Hannu ya taɓa mace shine zinan hannu. Kafa ya taka ya je wajen aikata saɓo shine zinan ƙafa. A nan abin da kake fahimta shine, to kenan ashe zina kala-kala ne, ba kala ɗaya ba ne. Sai dai akwai babban, shine zakari ya shiga cikin farji na haramu, sai a ce ya aikata zina babban. Amma idan ka yi kallon mace ka ji daɗi, ka yi zina, amma zinan kallo. Allah ya sa mun fahimci wannan. Idan ka yi magana da mace ka ji daɗi, ka zauna kuna ta hira, sawa'un wurin aikin ku ɗaya, sawa'un tana zuwa shago ta zauna ku ta hira, sawa'un zai iya yiwa kun zauna a moto tare kuna tafiya zuwa wani gari, sawa'un kana goyin ka ɗauke ta a mashin ɗin goyin kuna ta hira, da duk wani hanyar da zai iya yiwa a ce kana kallon ta kana jin daɗi, kana magana da ita kana jin daɗi, kunninka na sauraro kana jin daɗi, babu ko tantama zina kake yi. Amma kuma ba babban zina ba, sai dai Ka kwana da sanin cewa shi ma wannan zinan zina ne, domin kuwa za a rubuta zunubi. Allah ya sa an fahimce ni. In ka fahimci wannan da kyau, abin da ake buƙata da kai shine kauce ma faruwan waɗannan. Sai dai idan ta iya yiwa mutum ya je ya aikata waɗannan amma bai aikata babban zina ba, muna sa ran Allah zai gafarta mishi. Ibn Abbas ya ce bai taɓa jin wani magana da ya yi bayani akan ma'anan allamam kamar wannan hadisin na Abu Huraira ba. Allah ta'ala ya ce, allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahish illa lamam, waɗanda ke nisanta manyan laifuka na zunubi da alfasha sai dai ƙananan laifuka, inna rabbaka wasi'ul maghfira, Ubangijinka yana da yalwan gafara, zai gafarta musu. A nan za mu ce kallon mace haramun ne, musamman in za a kalla ana jin daɗi. Sauraron maganan mace ana jin daɗi haramun ne. A riƙa magana da ita ana jin daɗi haramun ne. Hannu ya taɓa ta haramun ne. Kafa ya taɓa, ya taka ya je inda take domin a yi a taɓa haramun, haramun ne. To amma duka waɗannan ba su kai a ce mutum ya yi zina ba. Allah ya ce, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilakum madkhalan karima. In kun nisanci manya-manyan laifukan da muke hana ku aikatawa ko ake hana ku aikatawa, to Allah zai yafe muku ƙananan laifukan. A nan kallo kwamfiyatu zina, zakari ya shiga farji, kallo ƙarami ne. Ya magana a faɗi a ji daɗi, in ka haɗa shi kwamfiyatu mutum ya ɗauki zakarinsa ya sa a farjin mace, magana ƙarami ne. Idan ka haɗa duk waɗancan sauran ƙanana ne, babban shi ne zina. To kenan idan ka nisanci aikata zina da zakari, baka ɗauki zakari ka sa a farji ba, in ka yi katari za a yafe maka sauran. Amma fa su ma waɗannan ɗin babu tabbas, domin ka je ka yi yau, ka je ka yi gobe, ka je ka yi jibi, zuciyan da kake da imani, imanin da yake taimakonka ya sa ka ƙi aikata zinan nan, imanin zai yi rauni. Idan ya yi rauni, shaiɗan zai fi ƙarfin shi, zai sa ka aikata babban. Allah ya sa an fahimce ni. Amma ta iya faruwa a ce ka kalle ta ka ji daɗi, da ka kalle ta ka ji daɗi, ka yi ta dawamar da gani, ka yi ta maimaita kallon, ka yi ta jin daɗi, daga baya sai ka tuna, subhanallah, wannan zai kai ni ga sabon Allah, ya san jin aikata zina. Sai ka yi ma kanka faɗa, insha Allah ta'ala za a gafarta maka wancan. Ka fara magana da ita, hankalinku ya fara karkata zuwa ga juna, sai ka tuna cewa subhanallah, abin sabo, Allah ya kare ni, ka ji tsoron Allah, ka dawo da baya, akwai sa ran Allah zai gafarta maka. Ire-iren waɗannan su ne ake gafartawa. In ka yi katari ma, a madadin a zubar da wancan zunubin, sai a juya maka shi ya zama lada. Amma abin da ake buƙata da kai shine kyakkyawan nufi a zuciya tsakaninka da Allah, ka tsarkake niyya cewa insha Allah ta'ala mugun aikin nan ka yi gudunsa, ba za ka koma. A nan akwai sa ran Allah ta'ala zai gafarta maka. Lokaci fa, to sai mu tashi hadisin Abi Sa'id al-Khudri, iyyakum wal julus fi turaqat. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.